إبراهيم.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na sanin Ahlul Baiti alaihi salam a cikin Shi'a da Sunna. Allah gafarta malam, mun tafi kuna mana bayanan abinda malamai suka kawo dangane da bayani ko kuma sharhin ita wannan aya da kuma Na'am.
Yawa Malam Anas, kamar nan inda yake magana cewa a Allama Tabrisi fi Majma'il Bayan ya ce an hada su'ali faqala, inda yake cewa akan wannan tambaya din da aka yi, sai yake cewa an hada su'ali faqala laysat hadhihi al-marratu al-ula, laysat hadhihi al-marratu al-ula allati nara fiha fi ayati al-Qur'an.
Eh. Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. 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 Na'am.
Wannan ba karin farko ba ne a cikin ayoyin Alkur'ani da za a ga Alkur'ani aya shi ta haɗu da ta farko ta haɗu da ta ƙarshe, ya kasance maudu'in da suke magana ya bambanta.
Eh, eh. Eh. Mm. Mm. Ya bambanta, wato wata ta zo tana magana akan wani abu.
Wani abu daban, wata kuma tana magana akan wani abu daban.
Eh, eh, na'am.
Nan kuma inda jawabi na uku na biyu inda yake magana cewa Alama Tabatabai shi ma ga ra'ayin shi wanda yake magana cewa Imam Ali lokacin da yake tattara Alkur'ani shine ya sanya ta
Mm. Mm. Mhm. Mm. A ƙarƙashin wannan aya.
a ƙarƙashin wannan aya ɗin.
Na'am. Mhm.
Wannan kamar magana da muka yi magana ta tattara Alkur'ani,
Na'am.
da yawan mutane suna tafiya kan cewa an tattara Alkur'ani a lokacin khalifanci Usman, amma wannan bai kamata hankali ya kama wannan ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan muka yi la'akari da me yasa, idan muka yi la'akari da wannan al'ummai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam tun yana cikinta take cike da ruɗu, yake magana ana saba mashi.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda tun suna raye zai ce a yi a ƙi.
Mm. Mm.
Hankali ba zai taɓa yiwuwa ba wannan al'ummai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wannan littafi ne yake littafi na ƙarshe, wannan saƙon da yake daga shi babu wani annabi da zai zo ya zo da wani saƙo na gyara ko na wani abu, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwanta ya bar duniya ba tare da wannan ƙur'anin ya tattaru ba.
Mm. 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 Ba wani saƙo. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wannan ba zai yiwu ba.
Wuri guda ba. Mm. Musamman ma shekara da shekaru ana saukar da shi, shekara 23.
Shekara da shekaru ana saukar da wannan littafin, sai ake cewa an tattara ƙur'ani lokacin Usman ya cika, har an mashi wane ne, an mashi wane ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan ba zai yiwu ba.
Mm.
Wannan ra'ayin wasu ne, amma hankali ba zai kama cewa wannan ma'aiki, wannan manzan da ya zo da wannan sako, sako mafi haɗari, wanda kuma wannan al'ummai ba ta da wani mutum annabi nake nufi da zai zo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo masu da wani abu inda in sun yi kuskure haɗawa ko wani abu a gyara, sai a ce sai bayan shekaru da yawa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sannan wani ya tunanin cewa to yanzu fa ana kashe mahaddata, to yanzu ana kashe kaza, yanzu fa mahaddata suna mutuwa, yanzu kaza, yanzu kaza, ya kamata a zo a tattara Qur'anin nan wuri guda.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Wuri guda.
Wannan ya saba ma hankali,
Mm. Gaskiya ne.
ya saba ma hankali. Sannan kuma ya nuna jahilcin da aka yi ma wannan tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ba zai yi wannan alƙur'anin da aka sauko da shi ba ga ma'aiki ya tafi ya bar wannan duniya din ba tare da wannan ƙur'ani ya haɗa wuri guda ba.
Mm. Wuri guda ba. Mm.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan kila wannan magana da aka yi magana cewa Imam Ali shi ya tattara Qur'ani ya kawo manzon Allah, manzon Allah ya diba.
Mm. Mm.
To kila wannan magana abin da yasa na kawo ta ba ta bahasin mu bace kan tattara Qur'ani ko kuma rashin tattara shi, amma dai na kawo ta ne saboda wannan magana da aka yi magana Imam Ali ya sanya ta wannan ƙarƙashin wannan aya din saboda lokacin da yake tattara Alqur'ani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Eh. Eh. Na'am. Wannan aya, eh. Mm.
Sai kuma nan ya ci gaba da jawabi na uku,
Mm.
inda yake cewa jawabi na uku alladhi yumkinu an yawa ya ce jawabi na uku alladhi yumkinu an yujaba bihi an hadha su'ali huwa.
Mhm. Mhm.
Yace jawabi na uku wanda zai yi a iya tabbatar ma da wannan dalili daga ciki ko a karɓa a cikin wancan jawabin na wannan tambaya din, ya ce shine annal qur'ana yuridu an yaqula li zawjatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Alqur'ani yana son ya magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan cewa inna kunna Baina a'ilatin ba'duha ma'sumun.
Mhm. Mhm. Na'am.
Alƙur'ani yana so ya ce masu, ya ku matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam,
Mm. Mm.
cewa ku a'ila ce, wato cewa inna kunna, ku kuna cikin wata a'ila ko wasu wani family wanda yau wasu iyali wanda wasu daga cikin wannan iyalin da kuke rayuwa da su ma'asumai ne.
Mm. Iyali. Iyali. Mm. Mm. Mhm.
Wallazi ya'ishu fi dhilli al-ismati wa manzil al-ma'sumin fa innahu yanbaghi lahu an yuraqiba nafsahu akthar min al-akhirin.
Mm. Mhm.
Yace ku sani cewa ku wasu mutane ne waɗanda kuke rayuwa cikin wasu iyali waɗanda wasu daga cikin wannan iyalin ma'asumai ne.
Mm. Mhm.
Ma'asumai ne, sai ce kuma waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin inuwar waɗannan ma'asuman.
Mm. Na'am.
Mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin inuwar waɗannan ma'asuman, suke rayuwa da waɗannan ma'asuman, Malam Anas, sai yake cewa ya zama masu dole ko ya kamata su shiga taitayinsu, kuma dole su fi kowa muraƙaba, shiga yanayinsu da hankalinsu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Saboda me? Saboda suna tare da ma'asumai.
Mm.
Me yasa? Saboda ɗaya daga ciki abin da zai saurin jefa mutum wuta, cuta ma waɗannan mutanen.
Mhm.
Ɗaya, saba masu, saba manzan Allah ne, saba manzan Allah, saba ma Allah subhanahu wata'ala ne.
Mm. Mm. Mm.
To wannan abu yana buƙatar muraƙaba, yana buƙatar muwazaba nami na rayuwa da waɗannan mutane.
Mm. Mm. Na'am.
Su matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna gidan annabta, suna rayuwa a gidan annabta, suna rayuwa a gidan isma, suna rayuwa da wasu mutane a cikin wannan gidan waɗanda wasunsu daga cikinsu masumai ne.
Mm. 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 Mhm.
Ka gami a nan yana ɗaya daga cikin dalilin da wasu malamai ke magana cewa shi yasa Imam Ali, masu magana kishiya suke cewa Imam Ali bai iya yi masa Sayyida Zahra kishiya ba sai da ta tafi.
Na'am. Mm. Mm. Masha Allah.
Saboda mi? Saboda ba matar da za ta iya zuwa ta yi rayuwa da ita ma dama ta cuta mata ba ta shiga wuta ba.
Mm.
Ita kuma mace tana da wannan ɗabi'a.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa dole ne.
Tun daga wasu sun rayu da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba su ji nauyin cuta mashi ba har yayi hijira ya gudu ya bar gidan saboda bala'i.
Mm. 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 Mm.
Ya je ya ce sai ya kwana 40 ya dawo, bai cika 40 ɗin ba, kuma maimakon wutar ta mutu sai aka tado sabuwa.
Mm. Mm. Na'am.
So rayuwa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha rayuwa ce mai haɗarin gaske ga mutumin da zai cuta mata, amma rayuwa ce mafi daɗi ga mutumin da ya iya muraƙaba kanshi na wurin daɗaɗa musu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. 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 Da kyau. Na'am.
To wannan yake cewa Allah subhanahu wata'ala ko kuma Alƙur'ani yana magana da matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana masa gargaɗin cewa su sani ba, wala tansaina anna intisabi kunna ila baitin fihi khamsatu ma'sumin yulqi ala atiqikunna mas'uliyatin thaqila.
Mm. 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 Mhm. Mm. Na'am.
Haka ne?
Mm.
Sai Alƙur'ani yana gaya muku cewa kasantuwar ku a wannan gidan, kar ku manta kasantuwar ku a wannan gidan ko zaɓi na zaman ku a wannan gidan wanda yake mi gida ne wanda yake ɗauke da ma'asumai guda biyar.
Mm. Mm.
To wata mas'uliya ce da ta hau bisa kanku, wani nauyi ne da ya hau bisa wuyayenku mai nauyin gaske.
Mm. Mm. Na'am.
Dimi yana magana wannan aye da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa.
Mm.
Ya ku matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku sani cewa nauyi ne mai girman gaske ya hau kanku, mai haɗari na rayuwa, waɗanda yau gashi kuna rayuwa gida a cikin gida wanda yake ɗauke da ma'asumi guda biyar,
Mhm. Mm. Na rayuwa da waɗannan. Mm. Mm. Na'am.
bal hadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafi alkhairin halitta duniya da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ga kuna rayuwa a wannan gidan, to ku shiga hankalinku.
Mm. Na'am.
Wannan nauyi ne ya hau kanku ba ɗan ƙarami ba.
Mm. Da kyau.
Sannan ya ce kuma Allah subhanahu wa yantaziru minhu Allah
Mm.
wa ibaduhu intizaratin kathiratan.
Mhm.
Akwai intizari da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi Da kuma bayan Allah subhanahu wataala kansu.
Mm.
Waɗannan matan na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To a nan a wannan tafsirin abin da yake magana kenan na cewa daga cikin waɗannan tambayoyi, tambayar da yi da kuma ansoshin nan guda uku wanda ya kawo daga ɓangaren Allama Tabrisi da kuma maganar Allama Tabatabai, sannan kuma wanda insha Allah kila sati mai zuwa in mun samu dama za mu zo da tafsirin shi ma mu ga ra'ayin shi da Almizan.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sannan kuma da wannan ra'ayin wanda ya kawo na uku, wanda yake cewa Allah yana so ya yi matan gidan Annabi gargaɗi ne, ya nuna musu cewa to wasu mutane ne waɗanda suke rayuwa a wani gida waɗanda yake wannan gidan wasu mutane daga cikin wannan gidan masumai ne.
Mm. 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 Na'am, to da kyau.
Sannan kuma wani nauyi ne mai girma a kansu, Malam Anas.
Mm. Na'am. Na'am, da kyau. To Allah saka da alheri. To gafarta malam, yanzu dai mun ji bambance-bambance da kuma ra'ayi na malamai. To yanzu za mu iya yin wata tambaya ƙarƙashin wannan mu ce wala Allah masu kallo za su so su ji cewa su wane ne ainihin, duk da kun yi ishara, amma su wane ne ainihin mutanen da ita wannan aya take magana a kansu?
Na'am. Haka. Na'am. To Malam Anas, kamar yadda wannan abin na ɗin kila yana ɗauke da maganganu daban-daban.
Mm. Na'am.
Me yasa nace maganganu daban-daban? Wato akwai ruwayoyi, kila idan muka kasa akwai ruwayoyi waɗanda suka zo daga su kansu matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shin waɗannan ruwayoyin da suka zo daga matan ma'aiki sun iya tabbatar da cewa su suna cikin wannan aya ɗin, ko sun kore cewa ba su cikin wannan aya?
Mm. Wannan aya ɗin. Mm. Na'am. Su akan kansu matan za su ruwaito ruwaye.
Su matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shin suna su ruwayoyin da suka zo daga wurinsu, shin suna ciki?
Na'am. Mhm.
Sun ka wannan ruwayan sun tabbatar, su matan ma'aiki sun tabbatar cewa suna ciki, ko wani ne ke ƙoƙarin ya sa su?
Mhm.
Ko kuma ba su ciki wani ne ke afwan, wato suna ciki wani ke ƙoƙarin ya fidda su, ko ba su ciki wani ke ƙoƙari ya sanya su?
Mm. Mhm. Wani yake ƙoƙari ya sa su, eh.
Ban san ko Hausa ta fita ba.
Eh, na ta fito, wato muna so mu ji daga bakin su.
Yawwa, bakin matan ma'aiki.
Su abin da suka ruwaito daga wajen ma'aiki da kansu, shin abin yana nuni akan cewa suna cikin ayar wannan ko kuma ba sa ciki?
Yawwa. Suna ciki ko ba su ciki? Yawwa, alhamdulillah Malam Anas.
Mm.
To idan muka tafi za mu ɗauko akwai maganganu misali daga ita uwan muminai Umma Salama.
Mm. Mhm.
Akwai maganganu da yawa wanda hadisai da yawan gaske, wanda kuma mafi yawan ma hadisai kan magana irin kan wannan din za a ga mafi yawan su daga ita Ummu Salama ce, Ummul Mu'minin Ummu Salama da kuma Aisha da dai sauransu Malam Anas.
Mm. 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 Mhm.
Nan a ciki yake kawowa cewa a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Hakimu Nisaburi
Na'am. Mm.
yake cewa shi ma'anar wannan Ahlul Bait din a wurin Ummu Salama.
Mhm. Na'am.
Yace Ummu Salama tana cewa fi baiti nazalat innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Mm. Mhm.
Ummu Salama tace a ɗakin ta wannan ta sauka.
Mhm.
Sai ce fa qalat fa ursila rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila aliyin
Mm. Mm. Fa arsala.
fa arsala, afwan, fa arsala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husain fa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ha'ula'i ahlu baiti.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Ummu Salama ta ce wannan ayai lokacin da ta sauka a ɗaki na ta sauka. Bayan ta sauka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika.
Mm. Sallam. Mm. Mm.
Ya aika zuwa wa Ali da wa da Hassan da Husaini da Fatima salamullahi alaiha.
Mm. Mhm. Na'am. Salamullah.
Manzon Allah sai ke cewa ha'ula'i ahlu baiti, waɗannan su ne iyalan gidana.
Mm. Na'am. Mhm.
A cikin kuma dai al-Mustadrak ala Sahihaini ɗin nan a juz'i na 3 a shafi na 150 da 158, a hadisi na 4705, abin da yake magana shine cewa shi ma dai daga Ummu Salma din yake cewa fi baiti nazalat hadhihi al-ayatu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Mhm. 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 Mm. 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 Mhm. Mm.
Allah ta'ala yana nufin ya tafiyan muku da Dauda, ko yayi nufin ya tafiyan muku da Dauda, ko ya ma tafiyan muku da Dauda gaba ɗayanta, ya ku iyalan gidan abin da ya ku Ahlul Baiti tafiyarwa.
Na'am. Mm. Mm. Mhm.
Sai ce fa qalat Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam ila Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husaini ridwanullahi alaihim.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan daga jin wannan ruwaya ka san ta sunna ce.
Mm. Ta sunna ce ba. Mm.
Yace ridwanullahi alaihim ajma'ina.
Mm. Mm.
Faqala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti.
Mhm.
Yanzu kaga kawo nan Malam Anas, kaga idan muka ɗauka, kaga yanzu Umma Salama, Ummu Salama, ruwaya da ta zo daga Ummu Salama ta nuna ita ba ta mi ba ta cikin waɗannan.
Mm. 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 Ita da kanta.
Ita da kanta ta ce qalat, yake cewa qalat Ummu Salamata ya Rasulallah.
Mm. Mm.
Ita Ummu Salama take cewa ma ana min ahli baiti, shin ni ina ciki?
Mm. Mm. Na'am.
Wato tana so ta ji.
Mm.
Sai ta tambayi daga mai abun, sai ce innaki ahali khairi.
Mhm. Mhm.
Ya ke Ummu Salama, ke kina tare da kai alkhairi, ke ma'aboci alkhairi ne, ke alkhairi yana tare da ke ya Ummu Salama.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Wato tana tambaye shi ita shin ba ta cikin waɗannan waɗanda aka tura a kira su?
Shin ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni Ummu Salama ina cikin waɗannan wanda wannan aya take magana da su kansu, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Mm. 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 Mm.
Shin ya Rasulullah ina ciki?
Mhm.
Ya Rasulullah ina ciki ko ban ciki?
Mm. Na'am.
Manzo Allah ya ce ke kina tare da alkhairi, ke ma aboci alkhairi ce, ke alkhairi yana tare da ke ya Ummu Salama.
Mm. Na'am. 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 Da kyau.
Kaga sa'in ta daga cikin wancan al'amarin.
Mm. Gaskiya.
A nan daga cikin matan ma'aiki ya nuna mi ba ta ciki.
Mm. Mm.
Ummu Salama ba ta cikin wannan magana din.
Na'am.
Ruwaya da ya ce wa ha'ula'i ahlu baiti Allahumma ahli a haƙƙu.
Mm.
Ƙarshen wancan ruwaya din da yake cewa mi, yake cewa innaki ahli khair, innaki ahli khair, ke kina tare da alkhairi.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Sai yake cewa mi, wa ha'ula'i ahlu baiti, amma su waɗannan su ne iyalan gidana.
Mm. Su ne ahalin gidana. Na'am.
Allahumma ahli a haƙƙu.
Mm.
Kaga Ummu Salma, matan ma'aiki automatically ba su shiga cikin wannan ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Yace a cikin tarihi da aka kawo na Damashq, yake cewa hadisi ne daga Abi Sa'id al-Khudri.
Mm. Mm. Mhm.
Sai ce mi daga shi ma daga Ummu Salma din da ya kawo, ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi baiti innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qultu, Ummu Salma take cewa a gidana, a ɗaki na wannan aya ta sauka, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, Allah ta'ala yana nufi ko ya tafiyan muku da dukkan Dauda,
Mm. Mm. Mm.
da dukkan Dauda
Mm. Na'am.
ya ku iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa.
Mm. Tsarkakewa, na'am.
Sai Ummu Salma take cewa qultu, sai ni Ummu Salma sai nake cewa ya Rasulullahi alastu min ahli baiti, shin ni bani cikin iyalan gidanka?
Mm. Mm. Mm.
Qala innaki ila khairin, innaki min azwajir rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Ke kina ciki, kina kan alkhairi, ke kina tare da alkhairi,
Kina kan alkhairi. Mm. Mhm.
kuma ke kina cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kaga Ummu Salma ta kawo wannan, kuma wannan ruwaya sunna ce, al-Mustadrak ala Sahihaini, kamar yadda na kawo wannan, kuma gashi a cikin tarihu Madinatu Dimashq.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Mhm. Masha Allah.
Kaga wannan kuma Malam Anas, sai ta ce qalat wa ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Mm. Mm. Mm.
wato yau ta ce qalat wa ahlu baiti, sai ita Ummu Salama take cewa amma su Ahlul Baiti, abinda ake cewa Ahlul Baiti, ya ku mutane ku saurara.
Mhm. Mhm. Mm. Take bayani.
Ummu Salama ce take ƙarin bayani anan, sai take cewa ya ku mutane ku sani cewa su waɗanda ake cewa Ahlul Baiti shine Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa Na'am. Shi kanshi ma'aikin.
wa Aliyun wa Fatimatu wal Hasanu wal Husainu, waɗannan su ne Ahlul Baiti.
Mm. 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 Da kyau.
Kenan duk wani saɓanin waɗannan
Mm.
a wannan magana da muke ciki ba ciki,
Mm. Mm.
babu matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, su ba su cikin manzo Allah ya siffanta Ummu Salma da mi, ita tana tare da alkhairi, alhari yana tare da ita, ita kuma tana cikin matan annabi.
Mhm. Mm. Mm. Kuma ita tana cikin matan annabi. Mm.
Kaga me ya kawo manzon Allah ya ce innaki min azwaji rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda me? Saboda ba ta cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm.
Sai yake cewa a cikin tafsirin Tabari,
Mm.
a cikin wannan tafsiri na Tabari shi ma a juz'i na 12 ko mujalladi na 12 a juz'i na 22, Mala Anas, a shafi na mi na takwas na bakwai ya kawo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuma a cikin Mu'jamul Kabir shi ma ya kawo a juzi'i na 3 a shafi na 125.
Mhm. Mhm. Na'am.
Sannan a hadisi na 2662.
Mm. Mm.
Wato ina faɗi ne don mutane su rubuta su diba.
Mm. Mm. Insha Allah.
A cikin yawa sai yake cewa wannan a cikin tafsiri na Tabari yake cewa shi ma daga Abi Sa'id al-Khudri.
Mm. Mhm.
Yake cewa shi ma daga Ummu Salama lamma nazalat hadhihi al-ayatu inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aliyan wa Fatimata wa Hasanan wa Husainan fajallala alaihim kisa'an khaybariyan faqala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti Allahumma adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira.
Mm. Mhm. Sallam. Mm. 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 Tathir. Mhm.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan ma dai ruwaya dai ta Ummu Salma ce take cewa dai a gidanta wannan aya ta sauka.
Mm. Mm.
Sannan kuma ta ci gaba da cewa bayan saukar wannan aya manzon Allah ya kira Ali, ya kira Fatima, ya kira Hassan, ya kira Husaini, sannan ya lulluɓe su da bargo mayafi na abin nan Khaibar.
Mhm. Mm. Mm. Khaybar. Mm.
Sai yake cewa mi waɗannan Allah, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allahumma adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira.
Mhm. Mm. Mm. Wato za mu iya cewa wannan tafsirin aya daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, da kanshi da bakin shi,
Tafsirin aya ce suke yi daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma daga ruwaya daga matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin littafin Ahlus sunna.
daga matan ma'aiki. Mm. Mm.
To me yasa al'umma za shiga cikin rudu?
Mm.
Ga waɗannan ruwayoyin cikin littafan su.
Mm.
Me yasa za su jefa mu cikin rudu da rikici, a dinga kawo mu wasu abubuwa waɗanda babu su a cikin addinin musulunci?
Mm. Mm. Mu zauna muna ta rigima akan wa ta sauka saboda ana so a raba mu da ce me ma'ana ayan.
Akan wata sauka, kuma sai ka ga to sai ka ga malamai wasu da rashin aikin yi malam sun yi shafofi, gomomin shafofi suna magana kan wannan.
Mm.
Alhali ga simple basit abu, ga ruwaya wanda zaka zo ga ruwaya daga Ummu Salma, kuma da littafin nan gashi a littafin tarihi, gashi a littafai na hadisi sun kawo, sun ce wannan ruwaya daga Ummu Salma, kuma Ummu Salma ta ce daga ɗakin ta ta sauka wannan, a ɗakin ta sauka, kuma ta ce ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kuma ya ce baya ciki.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm.
Amma kaga mutane yanzu ana kashe mutane saboda wannan al'amarin, ana zidda jinin mutane saboda wannan al'amarin.
Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
Ko ka ga mutum saboda kawai yayin inkarin cewa matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba su cikin wannan aya, wannan aya bata kunshe su ba, yanzu shikenan kaulasan da shin mai ruwa na duk duniyar nan za su hauka.
Mm. Mm. Mm.
Duk duniyar kaulasan da ke shin mai ruwa da ke cikin duniyar larabci sai an aza maka shi, kai mushriki ne.
Mm. Mm. Mm.
Kaula shi ne din kenan, shi mai ruwan kenan, kaulasan din kuma kai kafiri ne, shi kafiri ne, afwan Mal Anas, ka gani ka rasa me ke damun mutane.
Mm. Mm. Kaulasan kuma. Mm. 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 Na.
Shikenan ya ce kuma dai a cikin tafsirin Tabari kuma dai shi ma dai daga Ummu Salma din yake cewa an Ummu Salamata anna hadhihi al-ayata nazalat fi baitiha innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira.
Mm. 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 Tathira. Mm.
Qalat wa ana jalisatu wa ana jalisatu ala babil baiti, ala babil baiti, in ji Ummu Salma, ala babil baiti.
Mm. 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 In ji dai ita Ummu Salama ɗin. Na'am. Mm.
Fa qultu ana ya Rasulallahi alastu min ahli baiti.
Mm.
Ummu Salma take cewa ina zanne wannan a ƙofar ɗaki, wannan ayat bayan ta sauka, ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce ni ba na ciki.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Qala innaki ila khairin anti min azwajin nabi, innaki ala khairin anti min azwajin nabi.
Mm. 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 Na'am.
Kan gaba ɗaya magana ɗaya ce, hadisi ne yake zuwa da salo-salo, amma magana ɗaya ce cewa Umma Salama ko matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba su cikin wannan aya ɗin.
Mm. Ita ce dai. Mm. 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 Mm.
Qalat wa fil baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Aliyun wa Fatimatu wal Hasan wal Husainu radiyallahu anhum.
Mm. Mm.
Nan ma dalili, wani dalili.
Mm. Mm.
Baya da kaga ruwaya Shi'a a kira waɗannan mutane radiyallahu anhu. Ba kuskure ba ne da an ce masu radiyallahu anhu.
Mm. Eh, ba kuskure ba.
Amma istilahin Shi'a ba su kiran waɗannan a'imma din da radiyallahu anhu.
Eh, ƙwarai. Mm. Mm.
Suna ce musu mi? Alaihi salam.
Mm. Alaihimussalam. Na'am. Mm.
Ka gani ko?
Na'am.
Nan ma dai shi ma dai daga Ummu Salma din.
Mhm.
A cikin dai shi ma tafsirin Tabari din daga Abu Huraira, shi kuma wannan.
Na'am. Mm. Mm.
Daga Abu Huraira yake cewa ja'at Fatimatu salamullahi alaiha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi burmatin laha qad sana'at fiha asidatan tuhilluha ala tabaqin fawada'atuha fawada'atahu bayna yadayhi faqala ayna ibnu ammiki wa ibnaki wa ibnaki?
Mm. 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 فوضعت. Mm. Mm.
Faqalat fil baiti. Faqala ud'ihim ud'ihim.
Mm. Mm.
فجاءت إلى علي عليه السلام فقالت أجب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنت وابنك
Mm. Mhm. وابنك.
wa ibnaka.
Mm. Na'am.
Duka ruwa ɗaya ce mana.
Duk dai magana ɗaya suke magana a kai. Mm.
Usulubin kawai ke bambanta.
Haka ne. Kyau.
Kuma dukkan wannan dai daga Ummu Salma ɗin.
Mm. Da kyau.
Duka kuma mi ana maganar sauka wannan ayin ne.
Mm. Mm.
Duka dai manzon Allah ya zo ya lulluɓe su da mayahi.
Mm.
Sai da Zahara ta zo, wane ne ya zo, wane ne yana ƙofar ɗaki.
Mm.
Duka dai magana dai abu ɗaya ce ake magana.
Duk dai. Mm. Na'am. Na'am. Da kyau.
Ummu Salma tana ƙoƙarin tabbatar da wannan cewa mi manzon Allah ne da Fatima da Ali da Hassan da Hussein su ne ake magana a cikin wannan aya.
Mm. Na'am. To da kyau gafarta malam. Insha Allah za mu ɗan je mu dawo kaɗan, sai mu dawo kuma mu ci gaba da shiri da kuma mu baiwa masu kallo su ma fage su ɗan taɓa nasu insha Allah. Masu kallon mu, insha Allah za mu je mu dawo, ku kasance tare da mu bayan wannan ɗan hutu na gajeren zango.
Alwilaya TV.